إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya sake da fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Lahadi 23 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina yau 1440 daidai, ta yi daidai da 30 ga watan 12 kalandar Nasara yau 2018. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin. Muna a wancan sati mun zo ƙarshen ainihin fadlu ta'jilil fitr, fadlu ta'jilil fitr, falalar ainihin gaggauta buɗe baki. A hadisi na ƙarshe da makaranta a ƙarƙashin wannan gabanin shine hadisin ainihin wato Abu Dawud, wanda ainihin Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi daga ainihin ruwayan Anas dan Malik, inda ainihin Anas dan Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuftiru ala rutabatin qabla an yusalliya, fa in lam takun rutabat fa ala tamarat, fa in lam takun hasa hasawatin min ma. Anas dan Malik yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi buɗe baki, wato idan ya yi azumi zai buɗe bakinsa, yana buɗe baki ne da abin da yake ainihin danyen abu, wato danyen abu. A idan ya kasance fruit ne, to abin da yake danye, baya ainihin amfani da ainihin abin da yake bushashe. Kabla an yusalliya, kamin yayi sallah. Wa in lam takun rutabat, amma idan ya zanto bai samu abin da ke danyen abu ba, misali abin da ke apple ko wani abin da ke danye ne, idan bai samu ba, fa'ala tamaratin, sai ya ainihin nufaci dabinai, sai ya ci dabino. Fa in lam takun, idan ko ba a samu dabino din ba, hasa hasawat min mai, sai kwankwaɗe ruwa, sai ya samu ruwa ya kwankwada, shi kenan. Wannan haka ake yi ga mai azumi. A farkon lokacin da ka yi azumi, idan ka yi azumi lokacin buɗe baki, ba a son ka ce sai ka ci komai da komai sannan ka je ka yi sallah. Abin da ke ka'ida, abin da kai kamata ka yi, musamman kamar malamai suka bayani, shi ne ka dan samu wani abin da za ka sa baki, ko dabino ne ko ruwa ne, ka dan kwankwada. Iyaka ka buɗe baki da wannan, sai ka je ka yi sallah, sallar magariba. Daga nan bayan sallar magariba din, duk abin da kake so ka ci ko ka sha sai ka je ka yi. Amma sau tari yawanci.
Ka samu mutane wai za a yi buɗe bakin, a ci wannan, a sha wannan, a ci wannan, a sha wannan, kuma ana jiran masallaci, wai masallaci kuma ka jira su. Jama'a, an gane da kyau? Yana nan ya sha wannan, ya sha koko, ya sha shayi, ya sha kaza, ya sha kaza, yana cin kaza, wai kafin sallar magariba. Da an tada sallah kuma ya zo yana matsima, wanda kuma shi ne ya saba wa ka'ida. Ka'idar ita ce kamin sallar ainihi, wato kamin ainihi a yi sallar magariba din, ya yi buɗe baki. Buɗe baki ya zanto ka sha ruwa ne, ko ya zanto ka sami dabino ne, ko wani abin da ke danyen abu ne ka samu ya shiga cikin ka. Wannan shi ne asalin abin da ake buƙata, abin da ke danyen abu. Ma'ana idan aka ce ba a son abin da ke bushashe, abin da ke ya bushe, ba a son kaza ka ainihin shi ne za ka ainihin fara gabatar da shi a cikin cikinka, sai dai idan ba a samu wani abu ba, ka samu wani abu din ba. To wannan shi ne. To in ka sha ruwa din, sai ka je ka yi sallar jam'i, ka samu sallar jam'i tare da limami a masallaci. Sa'an nan ka koma gida, duk abin da za ka ci, duk abin da za ka sha, sai ka je ka tafa ma. Wannan shi ne ainihin abin da ke sunna. Allah ya sa mu dace. Yau za mu tashi akan gaba ta fadlu man fattara sa'iman. Fadlu man fattara sa'ima, falalar wanda ya yi buɗe bakin mai azumi. Ba yanzu kai, ba yanzu ba ana bayanin kai da kai buɗe baki ba, a'a, kai ka buɗe bakin mai azumi, ka taimaka ma wani a wurin buɗe baki, ka taimaka masa da dabino, ko ka taimaka masa da wani abin sha, ko ka taimaka masa da koko ko menene. To falalan da zaka iya samu, ladan da zaka iya samu. Jama'a, an gane da kyau? Daga kai kaga kenan ashe wato lada yana da ainihin yawa ga musulmi, ayyukan samun lada suna da yawa ga musulmi. Kada ya zanto idan ka tashi yin azumi ya zanto kai ne kadai za ka buɗe baki, babu wanda zai ainihin wato samu wani abu daga cikin ainihin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka. Ya zanto kana da ainihin, idan kana da hali, idan koko ne, idan menene, ya zanto cikin azumi kana yin koko ka kai masallaci, ko ka kai inda ka san taron musulmi suke, inda suke buɗe baki, inda suke zama, so ka samu su da suna buɗe baki da shi. A unguwanka ya zanto kana da ainihin wani abin da za ka riƙa yi lokacin buɗe baki, ko a gidanka ne a zanga riƙa zuwa ƙofar gidanka ko zauren gidanka a zo a buɗe baki, ko a masallaci ka riƙa ainihin kawowa. Babu shakka wannan akwai falala mai yawa, akwai lada mai yawa. Idan haka bin bai samu ƙarfin ka bai kai ga wannan ba, ya zanto in za ka sayi dabino ne, dabino ne ₦50 ne, na ainihin dabino ₦100 ne, ya zanto ka rarraba wa dabino ɗaya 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 ka bai wa mutane gwargwado, kai ma ka yi amfani da ɗaya, kowanne za ka samu ladansa. To amma sau da zaka yi yawanci mutane ba su damu da irin waɗannan ayyuka na samun lada ba. Shi kullum duk abin da ya samu a cikinsa zai shiga, duk abin da ya samu cikinsa zai shiga, baya tunanin wato wani zai amfana, bakin ciki ma yake yi. To wannan idan kai wannan bakin cikin ci gaban dan uwanka, to babu shakka kai ka kware kanka, domin in ka bashi ya ci, kai ka samu lada. In ka bashi ya ci, kai ka samu lada. In ka bashi ya sha, kai ne zaka samu lada. To rashin bashi da kai ka kware kanka ne. Jama'a, an fahimta da kyau? Wannan shine abin da ya kamata mu riƙa ainihin fahimta. Idan da muna fahimta irin wannan, za mu riƙa taimakon juna, ba za mu zanto marowata ba. Domin duk sa'an da ka san cewa ka baiwa wani, ladan gare ka zai dawo, ba za ka yi rowa ba. Allah ya sa mu dace. Malam rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahih an Zaid bin Khalid al-Juhani qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: man fattara sa'ima kana lahu mithlu ajrihi غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. Malam rawat Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi a cikin Sahih Tirmidhi, hadisi 807 kenan. Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne hasan sahih. An Zaid bin Khalid al-Juhani, an rawaito daga ainihin Zaid dan Khalid al-Juhani, kana ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man fattara sa'ima, wanda duk ya buɗe bakin mai azumi, wanda duk ya buɗe bakin mai azumi, ka baiwa mai azumi wani abu na buɗe baki, kana lahu mithlu ajrihi, kana da kwatankwacin ladansa. Ma'ana idan ka bawa mai azumi abin buɗe baki.
Ladan da zai samu na azumi, kai baka da irin wannan ladan. Jama'a, an gane da kyau. Man faddala sa'ima, wanda duk ainihin wato ya bai wa mai azumi abin buɗe bakinsa, kana lahu, to kai da ka bayar din, ka bai wa mai azumi abin buɗe baki din, kana da mithlu ajrihi, kwatankwacin ladan mai azumi din, ghaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'a, tare da cewa ba za a rage masa ladan azuminsa da komai ba. A kiyaye, shi ya yi azumi tun daga safiya zuwa yamma, sai zato lokaci ɗaya kawai ka ɗauko dabino ka bashi ya buɗe baki, ka ɗauko ruwa ka bashi ya buɗe baki, ka bashi koko ya buɗe baki, to kana da ladan azumin sa baki ɗaya ba tare da an rage masa komai daga cikin ladansa ba. Kenan ladansa za a ninka shi biyu kenan, a baka ɗaya. Inda dan ɗaya ne, to yanzu tun da ka bashi abin buɗe baki, to rabbi za a ɗauko ladan a bashi ba tare da shi ma an rage masa komai ba. Kaga yanzu idan mutum ɗaya ne, kan ladan mutum ɗaya. Idan mutum biyu ne, kan ladan ne, kana da ladan mutum biyu, azumin mutum biyu kenan tare da naka, ko ba tare da ainihin wanda ka taimaka din ba an rage masa komai a cikin ladansa ba, babu abin da za a rage, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato wannan hadisi yana karantar da mu da ainihin wato yin ƙoƙari wurin aikata aikin alheri, ya zanto kasancewa idan ka yi aikin alheri, to sakamakon wannan alheri a gare ka ainihin yake dawowa. Ka duba irin aiki, ka duba ce mai azumi zai azumi tun daga safiya har zuwa yamma, ka ɗauko ruwa kawai ka bashi ko dabino ka bashi, ya yi buɗe baki da shi, a ce kana da kwatankwacin ladansa, ladan da zai samu. Kuma idan kana ka iya fahimtar ladan nawa mai azumi yake samu. Manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullu amali ibn adam lahu illa siyam, dukkan wani aiki na dan adam aiki nasa ne, shi ake bai wa ladansa, ma'ana ina shi ne. Ka san cewa idan kai sallar jam'i kana da lada 25 ko lada 27, kamar da ruwayar na Abdullahi da Umar da kuma ainihin ruwayar Abu Hurairah suka tabbatar a Sahih Bukhari. Ka san cewa idan ka ba da wato sadakar ₦10, za a ninka maka shi zuwa kashi zuwa 10, wato so 10. In ka ba da 10,000, za a ninka maka shi ainihin so 10. Sa'annan idan niyyar ka kyakkyawa ce, to za a ƙara ninka shi zuwa ga kashi, wato ninki wurin so 70 zuwa ninkin ba ninki. Amma dai kai ka san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne man ja'a bil hasanati falahu ashrun amsalha, wanda ya aiki kyakkyawan aiki ɗaya za a ba shi kwatankwacin ta guda nawa? Guda 10. An gane da kyau. To an ko ka san haka, kaga kenan ashe duk wani aikin alheri ka aikata ɗaya kai, amma za baka nawa? 10. An kiyaye da kyau. Amma manzon Allah ya ce illa siyam, banda azumi. Shi mai azumi ladan nawa za ka samu? Allah kadai sai ya kebe kansa da adadin ladan da ya kamata ya bayarwa mai azumi. Sai ce fa innahu li, azumi din ba da ladan ga mai azumi, ladan azumi ni Allah na kebe shi gare ni kadai, ni kadai na san abin da ya kamata ga baiwa azumi. Saboda ladan, yawan ladan, girman ladan ya sa Allah ya kebe shi, ya ɓoye shi ga kansa, bai bayyana shi ga kowa ba. An gane kyau. Fa innahu li, wace wa ana ajzi bihi, ni ne nake ba da ladan azumi. Tare da cewa dukkan wani aiki a kowane shi muna bayani Allah ne ke ba da ladansa, duk wani aiki Allah ke ba da ladansa, amma Allah ya riga ya bayyana wa aikin nan kai kaza ga ladan da zaka samu, amma sai Allah ya koyi na azumi. Jama'a, an bayyana da kyau. Da ka ga kenan, ashe kenan idan dukkan mai azumi idan zai iya samu lada mai girma irin ladan da Allah subhanahu wa ta'ala ya koye wa kansa, bai bayyana shi ga al'umma ba, ya ce shi ne zai ba da ladan, ya san ladan da ya dace ga mai azumi bayan, to sai na to za ka ciyar da mai azumi, idan ka ba shi ainihin abin buɗe baki, sai ka samu irin ladansa. Idan zai samu ladan miliyan ne, to kai ma za baka miliyan. Idan lada ainihin tiriliyon zai samu, ta kai maza ga wani tiriliyon a baka. Jama'a, an gane da kyau, ba tare da an rage komai a cikin aikinsa ba. To kaga kenan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kwadatar da mu dangane da ainihin aikata ayyuka na alheri, musamman ma idan aka ce wata Ramadan ta shigo. Musulmi kada ya zanto marowaci, musulmi ya zanto mai yawan sakewa ne, musulmi ya zanto mai yawan bayarwa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin kudusi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ibn Adam anfiq unfiq alayka.
Ya kai dan adam, ka rinka ciyarwa, ni ma zan ciyar da kai. Idan kana bayarwa sai ni ma na baka. Amma idan ka riƙe, ka kame gam, sai Allah ko ya riƙe maka. An bayyana kyau. Manzala sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce, manzala sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce duk wani rana illa sai face ainihin mala'iku guda biyu sun sauka. Tun ranar gari wayewan gari sai mala'iku biyu sun sauko. Ɗaya daga ciki na cewa Allahumma anfiq a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, duk wanda ke ciyarwa, ya Allah ka ninka masa, ya Allah ka maye masa abin da ya bayar. Duk wani rana, ma min yawmin min jadid, duk wata ranar garin wayewan Allah sai mala'iku biyu sun sauka suna cewa Allahumma a'ati munfikan khalafan. Ya Allah, duk wanda ke bayarwa, ya Allah ka maye masa abin da ya bayar, ka bashi. To idan kai ka bayar, to yanzu Allah ne zai baka. Nawa Allah zai baka? Kai ka san ba irin naka ne ka bayar ba, da ka bayar Allah zai baka ba. Allah zai baka mai yawa ne, ninka maka shi. Allahumma a'ti munfikan khalafan. Manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan haka wannan mala'ika yana addu'a, ya ce ya Allah, duk wanda ke bayarwa, ya Allah shi ma ka bashi. Wanda ya koya cewa Allahumma amsik mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda ya kame, ka dora masa talauci, ka talauta shi. Duk wanda yake da shi ya ki bayarwa, ya Allah kai ma ka kame masa. Kaga kenan, ashe kenan mala'iku biyu suna saukowa suna buƙatar ka yi taimako, har dai ma na addu'a Allah ya ya baka. Dai muna addu'a wanda yake da shi yake bayarwa, ya Allah ka hana shi. To kana son Allah ya hana ka ko kana son Allah ya baka? To idan kana son Allah ya baka, to kai baka nake taimako ga waɗanda kasancewa ya kamata ka taimaka musu in Allah ya hore maka. Zaka a koda yaushe ka yi zanto mutumin kirki, kana aikin alheri. Kamar yadda da suke bayani, wani gashi ya saboda fanka a masallaci ba sai da ka tambaya ba, wani gashi ya saboda fentin masallaci ba sai da muka tambaya ba. Kai kuma idan to kana da tunanin irin wannan, ya zanto ga wani abin da dan uwanka ke buƙata, ga abin da masallaci ke buƙata, ga abin da wasu marayu suke da buƙata, ga wani abin da wasu talakawa suke da buƙata. Kamin a tambaye ka, idan da halin ka riga yi, kamin ma a tambaye ka. Wannan shi ne zuciya irin ta sahabbai, suna yi ne tsakanin su da Allah, suna yi ba sa buƙatar ainihin kuma a yi a gode musu, suna buƙata ne ainihin wato domin wato suna aikatawa ne domin neman yardan Allah. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kawai ana yi ne domin Allah, taimakon da ake yi domin Allah, ciyarwar da ake domin Allah, ba a buƙatar wani sakamako daga wani ku, ba a buƙatar wani godiya daga gare ku. Ladan daga wurin Allah subhanahu wataala ake neman sa. Daga dukkan wanda kaga yake yi kamin ma a tambaye shi, to babu shakka yana neman wani abu daga wurin Allah. Daga Allah ba mu irin wannan zukata ne, zuciya ta imani, zuciya irin ta sahabbai, da za mu rinka ainihin aikata ayyuka ta alheri domin ma mu samu wato irin kwatankwaci, in ma ba mu kai su daraja ba, mu dan ta wato mu dan bi ainihin sawun su. Domin babu yadda za ka iya duk taimakon da kai wa addini, duk darajar, duk abin sallar da kai, duk kiyamul da kai, duk aikin hajji da kai, duk abin da kai ba ya kai matsayin sahabi ba. Wannan kuma shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malaka fadlu iftar sa'im. Yanzu wancan bayani na hadisi ƙwaya ɗaya ma da yi mana bayanin sa. Nan kuma sai malaka fadlu iftar sa'im, falalar buɗe bakin mai azumi. Can buɗe bakin wanda ya azumi, amma nan kai mai azumin buɗe baki, kai buɗe baki, falalar da ke ciki. An ke bambancin su da wancan bayan fadlu man fattara sa'iman, nan kuma fadlu iftar sa'im. An ke bambancin su. Nan fadlu iftar sa'im, falalar buɗe bakin mai azumi. A can falalar wanda ka buɗe bakinsa, ka ba shi abin buɗe baki. Fadlu iftar sa'im, falalar ainihin buɗe bakin mai azumi. Kai da kai azumin za ka buɗe baki, wace falala ke ciki? Malaka rawar Tirmidhi wa hasanahu. Imam Tirmidhi ya rawaito wani hadisi kuma ce hadisi ne hasan. An Ummi Amara, an ay Umara, an wata daga ainihin Ummi Umara binti Ka'ab al-Ansariya, yar Ka'ab dan wata al-Ansari, wato mutumin Madina kenan.
Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ita wannan mata Ummu Umara, wato ainihin bintu ainihin Ka'ab al-Ansariya, take ta mai ruwaya take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam dakhala alaiha, lalle annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya shigo wurinta. Dattijuwa ce, daga manzon Allah yana kai ziyara irin wa'annan dattijai din, ko ainihin dattijai mata ko maza, manzon Allah na yawan kai musu ziyara, ya je duba su, ya je ya kai gaida su. Wasu masu kira shi ya ce ya ma'aikin Allah, sai kai wata tsohuwar dattijuwa ta ce ya ma'aikin Allah, idan yana so ka zo gidana, ka zo ka yi duba min inda ya kamata na riga yin nafila, ka fara buɗe wurin da nafila, sannan da ci gaba da nafila a nan wurin. Sai manzon Allah ko ya amsa wannan kira din, sai ya tafi da wasu sahabbai, sai manzon Allah ya shiga ya duba gidan ɗakin, ya ce tambaye ta ina kika sa miki nafila, sai ta ce nan wurin nan kaza ko wuri kaza. Sai manzon Allah sai ya nafila raka a biyu. Daga nan sai ta riki wurin nafila saboda samun tabarrukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suke yi, tabarrukin manzon Allah suke nema. Sai manzon Allah zai nafila cikin ɗakin su, sa'an nan sai su riki a nan wurin, ba sa canjawa. Daga nan duk sallar da za su yi, tun da mata gida suke sallah, abu salawatin su, nafilolin su baki da inda manzon Allah ya tsaya ne, nan ne ainihin za su yi sallah. Kaga kenan ana neman tabarruki ga ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata wurare mabambanta, hatta ya kai ga ainihin sahabbai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tofa da yawo, har ainihin wato mai ruwa ce kanu ya katuluna, kusan su ainihin yaki juna ne, kamar su ainihin yaki juna, ba sa yadda ainihin yawo manzon Allah ko ya majina manzon Allah ya taba kasa. Manzon Allah tofarwa rikewa suke yi, suna shafawa jikin su domin samu tabaraki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta hasken manzon Allah, gashin manzon Allah bai taɓa faɗuwa kasa ba, daukawa suke yi. Har kai ga idan aka ce mara lafiya bai da lafiya, wanda ke da tsinin gashin manzo Allah ƙwaya ɗaya sai ya ɗauko sa har bayan manzo Allah bar duniya, sai a ɗauko gashin manzo Allah sa a sanya cikin ruwa sai a cire, mai mara lafiya na sha sai samu lafiya. Wanda sai manzo Allah, wallahi ka ɗauko wani malami, wallahi sai ne ka baka. Kada ka ɗauko wani malami wallahi. Eh, wallahi kada ka ɗauko malami ko da S ko Ebola. Da wallahi da ka manzo Allah ke da wannan quality. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya irin fitsarin da ake a gida kamar da iyaye suka saba a gida ya fitsari a fito da ko a za a waje ko haka ake yi a kawai har yanzu san ba daina ba. Cikin daki za a fitsari a fito da ko nan a je a watsar da shi a waje. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin irin wannan ya fitsari a cikin gida a cikin daki, yawaye gari ya ce Barira, wato ainihin wato bai mata Aisha, ya ce je ki ɗauko wannan kori na fitsari din, ki je ki zubar. Manzo ai ta bare tana shiga kawai sai ta shanye fitsari manzo Allah. Manzo Allah ne ga ta fito ba ina fitsari ba ta fito da shi ba. Yaya ina fitsari ta na shanye? Yace je ki wuta ba zai ci ki ba. Amma je ka sha nawa ko ka sha wani malami. Wallahi dan da barka ba samu magani ba. Wallahi ba ka yi sati ba ka mutu. Kai ina. Ko na sahabi Abubakar ba za ka ɗauka ba, sai manzon Allah. Ko na Abubakar. Ai dai mun sha bayani muka ce babu banda annabawa da mursalai babu mai daraja Abubakar ko haka manzon Allah ya faɗa. Ketowar rana zuwa faɗuwar ta babu mai daraja Abubakar, amma na Abubakar ba za ka yi ba, balantana wani, balantana Umar, balantana Usman, balantana Ali, balantana wani malamin ka ko malami na. To an kiyaye da kyau, domin manzo Allah ne kare shi ne yake da garanti wannan albarkar, shi ke da wannan garanti ne. Sauran gaba kidan da bai na cikin an gane da kyau, shi kare ke da wannan. Daga wannan shi ne ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi ne wanda Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa in tudi'uhu tahtadu. Idan kuka bi shi da ku zama shiryayyu. Shi ne kadai za a bi shi ido a rufe, wallahi riƙa janka. Kamar yadda makaho yake ake jan makaho ko idonsa a rufe ake jansa, duk inda aka yi da shi nan yayi. To manzo Allah kawai ake wannan ja. Shi ne kadai zai ja ka idon ka a rufe kuma ka bi shi. Amma duk wani malami wallahi ka buɗe ka gau ka kalle shi, ina zai kai ka to dama ko hagu? To an bayyana da kyau, ya kai ka dama ko ya kai ka hagu, domin zai iya gaya maka son zuciya, zai iya gaya maka gaskiya. Shi ko In huwa illa wahyu yuha, baya magana son zuciya. Duk abin da ya fada wahayi daga Allah subhanahu wataala, da ka bai fada abin da yake bayan ba shi da Allah yake so ba. Ba in ka ga manzo Allah ya shiru, haka Allah yake so. In ka ga manzo Allah ya yi magana, haka Allah yake so a yi. To amma da ni da kai muna iya buɗe baki mu fara abin da muka ga dama. Haka ne ko ba haka ba? To kaga wannan kenan. Da ka Allah sa mu dace. Da ka ainihin wannan baiwa Allah, wato Ummu Amara binti Ka'ab al-Ansariya radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, tace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam dakhala alaiha, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shigo gunta. Fa qaddamat ilayhi ta'aman, sai ka ta gabato masa da abinci, sai ta ce ga abinci. Fa qala kuli, sai manzon Allah ya ce da to ci mana, ma'ana bismillah, ci abinci. Sai annabi ce fa kul ya kuli, ki ci abinci. Fa qalat, sai ta ce inni sa'ima, sai ta ce wa manzon Allah ni fa ina mai azumi, ina azumi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna sa'ima, lalle mai azumi, yusalli alaihi mala'ika, mala'iku suna yi masa addu'a. Duk wani mai azumi, azumin farilla ce ko azumin Alhamis da Litini ko azumin kwana 3 a kowace wata, duk wani mai azumi, azumin farilla ko ta nafila, tusalli alaihi mala'ika, mala'iku suna masa addu'a idan ukila indahu, idan aka ci abinci a gunsa, hatta ya har sai har su gama cin abinci. Da ku kiyaye da kyau, ka ji wani iko Allah, ka ji wata falala. Yanzu kai da ka zo wurin mai azumi, ba ka azumi, an kiyaye da kyau, kai ba ka azumi, amma shi mai ka zo wurin mai azumi sai ya kawo maka abinci ka ci. To kai shi ne baka abincin da kai kake ci ne. To da lokacin da ka fara cin abincin, mala'iku suna wa kai mai azumin addu'a har lokacin da ni mai cin abincin zan gama cin abinci. To an bayyana da kyau akan haka da aka da hadisi.
Akan magana wani tambaya, wani in ya zo wani abinci sai ya ba shi, ya ce ai shi bai azumi.
Ba ji ba.
Wani in ya zo wajen kamar misali azumi ko ya zo yana azumi, to in wani bai azumi sai ya ce ai shi baya azumi, ko kuma wani ya ce a shi tunda ba azumi ba azumi ba ai ba za a ba shi abinci ba.
An bambance ka ba.
Wani yana azumi ko kamar misali
Shi wanda yake ake azumi, wanda yake azumi, wani ya kawo masa ziyara.
Yawwa, ya ga ba shi abincin, shi bai azumi, sai ce ai shi ba zai ci abinci tunda bai azumi.
Shi bai na azumi.
Yawwa, ko kuma shi mai abinci sai ce ai ba za a ba shi ba tunda shi baya azumi, ai abincin masu azumi ne na shi
Wannan kuskure ne. Ta yawanci irin wayan da ke faruwa rashin sanin ire-iren waɗannan hadisan ne, ko kuma rashin zuwa wurin karatuttuka ne. Idan kai aka yi azumi, an yi azumin Alhamis misali, kada azumin Alhamis da azumin Litinin misali, sai aka zo misali ko da lokacin buɗe baki ne, wani ya zo ana buɗe baki, wani ya zo baya azumi, ya sa hannu, ku ƙyale shi ya ci, domin za ku samu ladansa, mala'iku zai ci gaba da muku addu'a. An kiyaye da kyau, za ka samu wannan addu'a ko da baya ainihin baya azumi ne. Ga abin da manzo Allah ya ce. An kiyaye da kyau, da ranar idan wani ya zo maka da azumi, ya zo maka wurin ka kai kana azumi, kana tsammani yana azumi ko baya azumi, sai idan da abinci sai ka bashi. Manzo Allah ce lokacin da ya fara cin abinci ne za a mala'iku za su rinka maka addu'a, suna maka addu'a har sai ya gama cin abincin sannan su daina. An kiyaye da kyau. Kaga kenan wannan hadisan ba ke suna mana bayani a wurin wato a kullum shi mu lizumci aikin alheri. Kada mu zama marowata, kada mu zama marowata. A kullum ana sauraron karatu, kullum karatu ake dare da rana, masallaci zuwa masallaci, rediyo zuwa rediyo, talabijin zuwa talabijin, amma ƙarin rowa muke da shi. Rowan karuwa ke baya raguwa. To me amfanin karatun da ake yi? To kaga kenan ana karatu ba yi aiki da shi, ba a aiki da shi. To kamata ya yi zan ya yi idan ana karatu, to karatu ya riƙa canja mana halayenmu, ya riƙa canja mana da yadda muke a da kaza ke, to yanzu sai mu canja saboda yawan muna sauran karatu. Amma kuma an gama karatu an ga an yi tsiya, an gama karatu ga rowa, an gama karatu ga kaza. To abin karatu to bai amfani karatu to ana kiyaye da kyau. To wannan shi ne abin da ya fata mu kiyaye. Manzala sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce ainihin In ya ce take cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna sa'ima, lalle mai azumi, tusalli alaihi almala'ika, mala'iku suna masa addu'a, idza ukila indahu, idan aka ci abinci a gunsa, idan an ci abinci a wurinsa, hatta ya furugu, har sai masu cin abinci sun gama, sa'an nan mala'iku suke denawa. Wa rubbama kana, wani lokaci ma manzon Allah yana cewa hatta yashba'u, mala'ikun ba sa daina yin addu'a har sai lokacin da shi mai cin abincin har sai ya koshi. Idan ko aka ce mutum 10 ne suka zo gidanka, suka zo gaba ɗaya ka ake musu abinci, ai wataƙila wani zai cire hannu ya riga wani, ko wani ya koshi, wannan na koshi, wani na ci, to har na ƙarshe sai ya gama, sannan mala'iku su gama ainihin su daina maka addu'a. Kai kuma kai ka san irin addu'an da za su yi maka: addu'a na karin arziki, addu'an lafiya, addu'an samun gidan aljanna, addu'an abin da ka sani da ma wanda ba ka sani ba, addu'a ta alheri za su yi. Da kaga kenan ashe kenan ko da idan ka samu bako a gidanka, ruwa ma ka bashi sha, ruwa ma ka bashi sha. Wani bako ya zo gidansa ko ba zai bashi ba, wani ma bako baya buƙata. Da ka yi zanto a kowane shekara azumi, idan bako ya zo wurin ka, ka zanto ka masa ainihin wato in ka tashi masa, ka yi masa wanda zai daɗe yana ci, yana ci bai karewa, saboda ka rinka samu addu'a mala'iku. An kiyaye da kyau. Wannan ko hadisi ne ingantacce daga ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ainihin Imamu Tirmidhi ya rawaito shi hadisi 700 da ainihin 85, wanda ainihin Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne shi ma hadisi ne ingantacce, wanda shi ainihin Imamu Tirmidhi da kansa hadisi ne wato hasanun sahih. Da ka riwaya ce ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan mun fahimci wannan, sai ma da ya da mu shiga sabon babi. Ma da ta fadlu sadaka, falalan sadaka. Ka duba, ayi bayanin gaggauta buɗe baki, yanzu ayi bayanin wanda ya buɗe baki mai azumi, yanzu ayi bayanin ai wanda ainihin aka buɗe baki aka zo aka ci abinci a wurinsa. To yanzu kuma falalan sadaka, ya zanto yau kuma abin baki na sadaka ne, kuma ga shi yau muke neman naira 100 100 na sadaka ko yau za mu ga wanda za su bayar da wanda za su hana. Wanda zai hana ne yau da su wanda bai da shi ne, sai dai wanda bai da shi, wanda kuma ke da shi nasa ba zai hana ba. Da haka muna za mu ga yau za mu sa ido mu gani, tunda yau sadaka ce na taimakon masallaci. Allah ya ba da iko. Malaka fadlus sadaka, falalar ainihin sadaka. Al'awwal, na farko, as-sadaqatu bi 700 hasana. As-sadaqatu bi 700 hasana. Sadaka ɗaya tana daidai da kyakkyawan aiki 700. Sadaka ɗaya, ma'ana idan ka ba da naira 1 za a ninka maka shi 700. Kamar yadda a yanzu kuke bayani, man ja'a bil hasanati falahu ashrun amsalha, in kana da ɗaya a baka nawa? A baka ainihin 10. To na 10 ne, idan kana da kyakkyawan niyya sai a ninka maka shi zuwa wato 700. Ga mai kyakkyawan niyya wanda ya bai, ka san wani zai ba da sadaka na wani niyya, wani ya fi na wani. To wanda niyya zai zama 100 bisa 100, to wanne za a bashi? Bayan an bashi ya ba da ɗaya, sai a bashi shi so 10, an ninka masa shi so 10. Bayan ninka masa shi so 10 din, sa'annan kuma a ninka masa shi ko so 70, so 700. Jama'a mai da kyau, sai a ninka masa shi so 700. Da haka ainihin ake yi, haka ainihin Allah subhanahu wataala ya shirya kayansa yake bayarwa gwargwadon niyyarka, gwargwadon yadda za a ninka masa. Yadda niyyarka ya zama dan kadan, wani zai ba da ɗaya ne a bashi 10 ne kawai, ba za a kara masa ba. Wani ɗaya zai bayar a bashi 10 babu kari. Wani kuma ya bayar ɗayan, sai kuma a ninka masa zuwa 10, 10 nan kuma a ninka zuwa kuma sau 700. Kaga kyakkyawan niyyar zai sa ku sai kai ga wannan. An kiyaye da kyau. قال الله تعالى، الله ملك سنة cewa مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف من يشاء والله لمن يشاء والله واسع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin suratul Bakara aya ta 261, yana cewa matsalul ladina yunfiquna amwalahum, kwatankwacin waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu a kiyaye to matsalul ladina yunfiquna amwalahum, Misalin waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, a cikin tafarkin Allah, suna ciyarwa da domin ɗaukaka addinin Allah, su bayar, su ciyar da wani, su taimaka wa wani, su taimaka wa waɗanda suka taimaka domin neman aiwatar ci gaba addinin musulunci. Kamar habba, kamar misalin ƙwaya ne, ka ɗauko ƙwayan gero ko masara, an bayyana da kyau, ka ɗauko masara, kamar misali habba, kamar ka ɗauko ƙwayan masara ne, ka ainihin wato ka shuka ƙwaya ɗaya ne kawai ko in ka shuka zai tsira ko ba zai tsira ba? Zai tsiro. Sai ana ce kamar misali habba, kamar misalin ƙwaya ne, an batat, wanda ka shuka ne, sai ta sanar da sab'a sanabil, sai ta sanar da zangarniya guda bakwai. Ita ƙwaya ɗaya ka shuka ta, amma ta tashi ainihin fitar da zangarniya ɗin, maimakon ta fitar da ƙwaya ɗaya, sai ta fitar da nawa? Zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbula, a cikin kowace zangarniya ɗaya, mi'atu habba. In ka tashi lissafin adadin masarar da ke ciki, sai ka samu guda 100. Shi ɗaya ya sa, amma ran tashi ba shi nawa aka bashi? Guda 100. Duk manoma sun san haka ko sani ba? Idan ka shuka masara a cikin, idan ta tsira, idan lokacin da ainihin aka je aka girbe, a cikin wannan totuwan ɗaya kawai aka samu, eh, suna da yawa, ɗaya kasa da yawan kasa gaba da kasa ko ɗaya kasa, ɗaya kasa, amma sai Allah ya ninka maka su. Ta haka aikin Allah yake. Wani sai ka samu haka Allah sa muke bayani, ya ce kamar sali habbatin, kamar misali ainihin wato ƙwaya ne, ambatan sab'a sanabil, wacce ta sanar da ainihin wato zangarniya guda bakwai. Yace ainihin masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil, wacce ainihin ta sanar da ainihin wato zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbula, a cikin kowace, akan kowace ainihin wato zangarniya din, mi'atu habba, an samu ainihin ƙwaya guda 100. Sai Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah yana ninka wa wanda ya ga dama. Yanzu ka duba, aka ce ko da masu ainihin shuka gero bai wuce misali biyu, uku, huɗu ka zuwa ba, amma idan ta tashi zuwa nawa take zuwa jikinta? Kai ka sa adadinta? Idan ka shuka masara nawa ke zuwa? In ce masu wato ainihin wato masu rogo, in ce sako da aka yanke kuma idan sai ya kai misali daga nan zuwa nan, sai ka yanke shi kamar kusan guda 20 ko sai ka sa icen kawai, amma ya tashi icen zai zarar a'a, sai ga ya sa maka da yawa a ƙarshen kasa. Haka ne ko ba haka ba? Bayan haka sai sa maka ainihin ganyen da dabbobi da kula su ci. Jama'a, an bai da kyau, ga shi maka abinci ka ainihin tona, bayan ka tono ka samu rogo kan ai wato manya-manya kusan guda 5 ko 20 a ƙarshen kasa, sannan kuma ga ainihin icen nasa ba za ka sake ko shuka sabo da shi. Sa'an nan kuma ganyen nasa kuma ka yi amfani da shi, ko ka yi miya da shi, ko ka bai wa dabbobin da shi, ko ka yi magani da shi. Kai aikin Allah ne. Duk an bai da kyau, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Wannan guda 100 da kace a kowace zangar da kake samu guda 100 din, Allah yana ninka ma wanda ya ga dama. Wani nashi zai fi 100. Jama'a, an bai da kyau, in ka ga dama ka zo, idan ka shuka masaranka, idan ka ainihin girbe, ko da kan ainihin ko ta zangar da ka roko guda biyu, wannan daban wannan daban, ka ainihin cire masaran, ka lissafa adadin wannan nawa ne, ka duba wancan nawa ne, sai ka samu wannan ya fi wannan yawa, wannan ya kai 100, ko wannan ya kai 100 da wani abu, ko wannan ya kai 90 da wani abu, ko wannan ya kai 40 da wani abu. Jama'a, an bai da kyau, wannan gwargwadon yadda ka yi noma gonanka da yadda kasan take za ta baka albarkatun kasa ko? To haka ne, idan kasa ce lafiyayya sai ta ba da abinci ne mai yawa mai albarka. Idan kasa ce wacce take tsohuwar kasa, ta riga ta gaji, ta galabaita, ba a ba ta dama ta huta ba, sai ta ba da abincin amma ba yadda ake so ba. Ina ta haka abin yake. Don haka to irin wannan sai ka auna zuciya lafiyayye da kuma zuciyar da ke da tsatsa, mai imani da wanda imanin ma hawa hawa ne, wani imanin sa ya fi na wani, imanin wani da ya fi na wani. To yawan imanin, girman imanin ka shine irin taimako da zaka iya yi, ko wani kuma gwargwadon imaninsa da irin abin da zai iya yi.
To kowa da irin yadda Allah zai ninka masa. Wani kuma zai ba da ₦100, wani kuma ba da ₦100, amma niyyar kowa bambanta. Wani ne zai bambanta. To gwargwar wani ya bayar ne tsakaninsa ne da Allah, wani kuma zai bayar ne saboda zai a ce shi ma ya bayar ba dan Allah ba. Amma dai duk da haka dai ba za ka ƙyale shi a baya ba, sai ta Allah ya saka da alheri. An fahimta da kyau. To amma zai daidai da wanda ya bayar tsakaninsa da Allah? A to wannan ni gwargwadon niyya gwargwadon lada. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana ninka wa wanda ya ga dama. Sai ta Allahu wasi'un, Allah mai yalwataccen wadata ne, alim ko masani ne. Wasi'un, Allah ne mai ainihin mai yalwataccen ainihin wadata ne, alim ko masani ne dangane da dukkan bawa, dangane da abin da ya aikata. Idan Allah ya yi, Allah masani ne. Idan ba dan Allah ya yi ba, Allah masani ne. Allah babu ikon yi da shi. Asani na biyu, as-sadaqatu tarfa'uka ila maqamil mursalina. Akwai lokaci? Yace ainihin as-sadaqatu, sadakoki. As-sadaqat nan ba sadaka ne ba, sadaqat, sadakoki, kai yau, kai gobe, kai can, kai nan. Idan inda ake neman taimako kana taimaka da gwargwadonka, gwargwadon iyawanka, in na kuɗi da kai, in na ƙarfi da kai. An gane, akwai sadaka da zaka da ƙarfin ka ba da kuɗi ba. Ana gina masallaci, ka zo da ayi da kai. Ana neman ruwa, a yi da kai. Ka zo ka yi amfani da ƙarfin ka share masallaci. Wata rana kawai ka kai kukan kura, ka ce kai, yau ka fa ba mai na Jibril ne ka samu ladan masallacin ba, gaba ɗaya mu zo kuma mu zo samu masallacin ladan. Sai ka zo ka ainihin da tabarmin nan gaba ki ɗaya, ka nade su, a share masallacin, a yi mofin masallacin da kyau. Idan ka gama, a wanke wurin ruwan nan baki a gyara, a samu turare a yayyafa cikin masallaci. Duk wanda ya shiga masallaci ya kalli masallaci ga kan shi ga ya kyau, sai ce Allah ya saka da alheri. Ladan kowa zai addu'a ko zai bi ka. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ladan da ka bayar ta naira ce, ta dala ce, da ƙarfi kai. Amma yawanci ba mu da irin wannan tunanin, sai muka duka da cewa aikin ne na mutum ɗaya, aikin lada ba na mutum ɗaya ba ne. Ya kamata ma ana gasa wani wani wata rana a samu wanda zai ce kai Jibril, aikin ne ya maka yawa, ni ma ka ba mu wani ɓangare. To amma yanzu ana kallon ma shi bai yi ma mutum banza ne, mai sharar masallaci da kan mutum banza bai da aiki yi ne, mai ladani ma na kallon shi mutum banza ne, mai san bai da aiki yi ne, limamin ma ba da limami da kaga haka abubuwa suke. Da haka wannan ai idan kai ba ka iya yi ba, to ya zanto kuma idan akwai wanda kuma suka yi amfani da ƙarfin su suna yi, to ya zanto kuma duk sa'an da ka je ka dawo masu taimakon aikin masallacin nan, ya zanto kuma ka dan zare ta gefe, gashi an nan sai sabulu. Idan ka ɗauko 10,000 ka bashi, sai sabulu, shi ma ya san ba na sabulu ba ne, Allah ya saka alheri. Shi ma ya san ba na sabulu ne zalla ba, haka ne ko ba haka ba? Ya san ka taimake shi 10,000 nan, ka dan karfafe shi, yaran ci gida an ci abinci, an yi wani abu daga cikin wasu su kuma so wani abu ya kuma taimaka masa da gyara masallacin da shi. An karfafe shi ko ba karfafe shi ba? Ba, amma ba a yi. Sai dai wanda masu kula da masallaci su ne kuma abin zagi, masu kulawa da addini su ne ababen zagi, masu karanta da al'umma su ne ababen zagi. Kai ba ka yi ba, wani na yi kuma ka kuce shi. To yanzu ya kenan? Kuma ana fahimtar karatu da kyau. Daga wannan shi ne kamata mu kiyaye da kyau. Da haka ma ayi nema da kita as-sadaqatu, sadakoki, tarfa'uka ila makamin muhsinina. Sadakoki na ɗaukaka ka zuwa ainihin wato makami, matsayi na masu kyautatawa, al-muhsinina, a cikin sahabbai, a cikin tabi'ai, a cikin tabi'u tabi'i da masu daraja bayan annabawa. Yawan sadaka zai kai ka wannan wurin. Yawan sadaka ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Usman bin Affan lokacin da je jihadi, a kawo sadakoki a taimaka a je jihadi. Usman ya kawo raƙuma 100, yau da ɗauka kamar tilolin da guda 100. Ya ɗauko ainihin wato dawakai guda 100 da abin da mai wanda zai hau wannan doki zai ci. Ma'ana an baka mota da guzurin mota, an zuba wa motar mai, Sa'annan kuma ga abinci a boot na motar, an ce in ka hau za ku tafi, ga abinci ma kada ka ci komai. 100 Usman ya bayar, da abin hawa da abincin da kai in ka hau da za ka hau doki, abin da za ka ci an baka komai, da kuma takobi na yaki an baka, babu abin da za ka tafi da shi. Manzon Allah ya ce wa kuma zai taimaka saboda jama'a suna da yawa, har yanzu akwai saura. Usman ya kawo, zai kawo 100. Wa zai kawo? Usman zai kawo 100. 300. Yau ka kai tilololi guda 300, domin a wancan lokacin raƙumi darajarsa ya fi tilola yau. Haka guda 100 da ke ba da abin da za a ci a je har a je yaƙin a dawo. Manzan Allah ya shiru, akwai ana buƙatar ƙari, amma sauran sabon lokacin talauci shi ne kuma Allah ya wadata shi. Sai manzan Allah ya shiru, ana buƙatar ƙari, amma manzan Allah yana jin nauyi bai iya faɗa kuma. An faɗa na farko mutum da ya kawo, an faɗa na biyu mutum da ya kawo, an faɗa na ɗaya mutum da ya kawo. Sai manzan Allah ce duk abin da Usman ya aikata daga yau har tashi alkiyama bai cutar da shi ba. Ma zarra Usman ma fa'ala ba da zaka yau ko ba da yau. Duk abin da ainihin Usman ya aikata daga yau babu abin da zai cutar da Usman. Ma'ana ka kaddara, bari maka irin ta bahaushe, in ka kaddara ka je irin aikin Usman din, in ka iya kayi shi, je ka sha giya, je ka yi zina, je ka yi luwadi, duk abin da ka gama ka yi ba zai cutar da kai a gaban Allah ba. Abin da manzon Allah ke nufi kenan. Amma wannan bai sa Usman ya lalace ba, zadatu imanan, wannan abu ya kara masa imani ne a wurin taimakon addini. Amma in da ni da kai iya kace je ka aikata duk abin da ka gada ba yaya ba ma babu wannan lasisi ba, mun aikata ba da taran babu. Ka san al'ummar a zamanin manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam, wayannan sahabban masu hankali masu imani ne. Mu kuma ga mu musulmi amma marasa hankali gaba da marasa hankali ne, masu hankali kaɗan ne. Yau ya kace je ka aikata abin da ka ga dama, kamar da manzon Allah ya mutanen Badar, ya ahlul Badar in alu ma shitu kada ka fartu lakum. Manzon Allah ke cewa ka lace la'alla Allah ya fara ala ahli Badar, a lokacin da wani ɗaya daga cikin ya aikata abin da ya aikata na kuskure, manzon Allah ce Umar yake cewa ainihin manzon Allah, ya Rasulullahi innahu munafiq da'ni adruba unkahu, ya ba yake Allah wani munafiki ne kamar da wani tsare masa wuya. Sai manzon Allah yake cewa ainihin Umar, wa ma yudrika la anna Allah tala ala ahli Badar wa kana in if'alu ma shi'tu kana fartu lahu. Me ya sanar da kai ya kai Umar? Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da aka je yaƙin Badar, sai Allah ya kalli waɗanda suka je wurin yaƙin Badar gabaki ɗaya su 314. Sai manzo Allah ce kowa ya je ya aikata duk abin da ya ga dama, ni Allah na gafarta musu. To da Allah ga yamma dan dai ni aka ce mu da yau aka raba kallon yau aka ce je ka aikata. Yau wani malami ya ce an doke maka sallah, ya ce an gafarta maka aljanna ka ba kullum ba. Wani ake gina ka bashi makulli ya ce ya je makulli kawai sai jefar. Ake gina ya taɓa da makullin sai shekara ya cikin banza, an bashi makulli shekara shekaru ya kalli makulli ya ce ya jefar, sai ya gano cewa duk abin da fara ce. Jama'a kiyaye da kyau. To irin wannan kenan ka ba mutum aljanna, to bai kaka nufi kenan ya je aikata abin da ya ga dama kenan. To da haka wannan su sabai sun fahimci irin abin da suke abin da wato cewa wato ainihin wannan bai ba su lafiya su zo su saba wa ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai dai na kara musu ne imani. Da haka ainihin Allah ya malaka ta Allah subhanahu wa ta'ala cewa yana cewa alladhina yunfiquna fi sarra'i wal dharra'i wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. الله سبحانه وتعالى yana ba mu labari dangane da ainihin mutanen kirki masu taimakon addini, masu sifofi kyawawa madaukaka a cikin Ali Imran daga aya ainihin 134 zuwa aya ta 136. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu alladhina yunfiquna, waɗanda suke ciyarwa fi sarra'i a cikin wato akwai Sarra'i, a lokacin da akwai, a lokacin wadata suna da shi, wadda ra'i, da lokacin tsanani, a cikin lokacin da akwai walwala, a cikin lokacin da akwai suna ciyarwa, wadda ra'i, da lokacin da akwai cutarwa, ma'ana cikin talauci, ga halin da muke ciki a yanzu, kowanne zai ce ai babu kuɗi, ai kasu komai ya koma baya. A cikin wannan hali ne kana da shi gwargwadon abin da kake da shi, sai ka ci gaba da mai ciyarwa, taimakawa gwargwadon samunka. Allazina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza, kuma masu ainihin haɗiye fushi, ba wai ba sa fushi ba, amma suna haɗiyewa. Ka yi musu abin da sun san kayi musu laifi, su sun san za ka iya fushi, amma sai ka haɗe fushi, ba sa iya ganin fushi tare da kai. Kuma ba wai kuma ka riƙe sa zuciya ba da kaya ne don an bai da kyau. Alkazimin al-gais, a yi maka abin fushi lokacin fushi kuma ka haɗe fushi. Wanda ya fushi, wanda ya ɗauki wannan dabino ƙwaya ɗaya ya tauna ya haɗiye, zai sake fitowa? Ya tafi kenan, sai dai ranar zai ba hayansa, amma ta bakin kan bai zai sake fitowa ba. Ya yadda aka ka son musulmi ka haɗe fushinka, a yi maka lokacin da za ka yi fushi, a lokacin da za a yi maka abin fushi ne sai ka haɗe. Muna iyawa yanzu ake bai wa mata iska ko aiki mu kenan. Yanzu da an taba ni sai ga ce a cire riga bai wa mata iska, ni malam Bahaushe da an taba wani bai wa mata iska. Me ya amfani wanda muna sallah masallaci da mu kuma dai muna musulmi, ba za mu yi wa juna afuwa ba? Jama'a, an bayyana da kyau. To haka mu yi ƙoƙari mu riƙa ainihin ake fushi. To irin wannan jama'a yana wahala ga al'umman baya. A kullum na gaya mana mu riƙa kiyayewa darajar sahabban nan. Sahabban kan iya cika wannan quality ne. Da ni da nake faɗa ne yau, in aka taba ni sai kai sai haƙuri ya gagara. Kai da kake saurara, in aka taba sai haƙuri ya ne ya gagara. Amma su sahabbai suna jin wannan sai su hakura. Wal kazimin al ghaiz wal afina 'anil nas. Ana kawo wata kissa dangane da ainihin Abubakar Siddiq, in ya inganta kamar yadda ake ba da kissa. Abubakar Siddiq yana da ainihin wani bawa, wanda wannan bawa ne tun kamin a kamo sa sabon shi fagen yaki, irin bawa ne wanda irin mutum ne ke da su mace su mace ne haka ne, bokanci yake yi, tsubu yake yi, yana duba ne. Sai zanto ya yi ma wani duba, amma da aka je wurin yaki, ya fita wurin yaki cikin kafirai, sai aka ainihin ya yi nasara kan musulmi, aka kama shi a matsayin bawa. Yana cikin bayi na ainihin Abubakar Siddiq, yana cikin bayi na Abubakar Siddiq. Ya zanto yana fita yana samu, an san bawa duk da kai da shi ba laifi ba ne, da ka shi ke fita ya je ya samu abin da za a ci a gida. Shi ne zai riƙa fita ya je kasuwa, ya je komai, tun da bawa ne. Duk sa'an da ka kawo ainihin abinci, sai Abubakar ya tafi shi, faɗa min yaya aka samu wannan? Sai masa, na yi na san da kaza, na yi kaza, na san da kaza, na yi kaza, na san da kaza, na yi kaza, sannan aka samu. Sai Abubakar ya tabbata cewa ta hanyar halal aka samu dukiya abincin, sannan a bari a kai da kicin, a kai ainihin a ji a dora, a ji a dafa abinci. Wata rana sai Abubakar ya manta bai tambaya ba, ana kawo ya manta bai tambaya ba, aka je aka ci abinci. Sai da aka gama ci abinci sannan Abubakar ya tuna, ya kira shi, yana bayani, yana fara bayani, kamin na musulunta, wato kamin wannan lokacin da zama musulmi, a wancan lokaci din na taɓa wani tsuku wanda ainihin yana nema na ya bani haƙƙi na, ba mu haɗu da shi ba, sai ya zo ya bani. Yanzu da muka haɗu da shi sai da kuma ya bani, daga shi ne da kawo. To abinci an riga an ci abinci, Abubakar ya riga ya ci. Yanzu ya kenan. Mai ruwaya yake cewa Abubakar sun sai da shiga da yatsansa a cikin bakinsa, ya rinka amayo abinci, ya rinka amayo abinci, ya amayo abinci har jini, abinci ya kare, har jini na fita. Ya rinka amayowa har ruwa ya na fita. Idan ka ce ruwa ya fita, ai an gama, abinci ya kare, jini ya fita, har ruwa ya zuke fita. Ke kasan wannan mutum zai galabaita. Daga baya Abubakar ya ce sai na maganin ka, ya fushi da fushi da bai taɓa yi ba. Malamai, wasu malamai suka ce dalilin da ya sa ma Allah ya sauka da wannan aya kenan.
Alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza. Sai Abubakar ya huce nan take, nan take da aka karanta masa wal afina anin nas, sai ainihin Abubakar ce na yafe kuma na yantar da kai. Duk wanda yantar da ainihin bawa bai shiga wuta, ba zai shiga wuta ba, duk wanda yantar da bawa. Sai man Abubakar ya hajiye fushin, ya kuma ce wal aka ce wal afina anin nas, sai ainihin Abubakar ce na yafe masa. Wallahu yuhibbul muhsinina. Abubakar ya kara masa guzuri. Ni da kaza mu iya yi. Don an bai da kyau, wani ya kwasha da ya shaka da mali yanzu ka ce ga 10,000 na more, zai yi? Kaga ce da ya shaka da mali ka ce na gode, sai ka ce ga 10,000, wata kila kana jin yunwa, sai ka ci abinci. Kaga ba zai yi ba. To amma sahabbai fa sun bambanta. Zaka Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kamin Allah subhanahu wataala ya aiko annabi a matsayin annabi, sai da ya leka a cikin al'umma gaba ɗaya, sai ga babu zuciyar da yake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zuciya ta alheri, sai ya zabi ainihin annabi ya zama annabi wannan al'umma. Sa'annan ya sake leka a cikin zuciya zukatan bayi gaba ɗaya tun daga farkon halitta har zuwa tashin alkiyama, wani al'umma ce, wasu jama'a ne za su iya zama da wannan annabi su taimaka masa cikin tafiyar da addini. Sai kalli sai ga sahabban annabi su da zuciyarsu ya fi kowace zuciya alheri da haske tas, sai ya zabo su, sai ya ainihin hada wa annabi sallallahu alaihi wasallam su wa'annan su ne ainihin wasu masara'un nabi sallallahu alaihi wasallam, su ne waziran manzon Allah, su ne za su taimaka wa manzon Allah wurin gudanar da wannan addini. Annabi ya ainihin Allah subhanahu ya zaba muna, yace wa'annan sahabbai dole ne ku san darajar su, ku san darajar su, sun fi su da mafi darajar al'umma, mafi falalar al'umma a doron kasa. To wa'annan al'umma din wasu shi su da shi'a wasu ke zagi, wasu da yan isa. Kamar da ce muke fada, idan ka ce duk wanda ce wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su da mutanen banza, to yanzu na gaya maka da shi da ubansa su da mutanen banza. Domin shi waɗannan sahabban ba za su taɓa zama mutanen kirki ba, ba su zama mutanen banza, kai ka zama mutumin kirki ba. Bai yiwa ce su mutanen banza ne, amma kai ka zama mutumin kirki. Yanzu zagin manzan Allah suke son su yi, amma idan suka yi asiri zai tono, to bari su taba sahabban. An gane da kyau, idan suka taba sahabbai, ai sahabbai su sun tsaya ko? To in suka taba manzan Allah za ta to an sun zagi manzan sun kawo ka kai tsaye, ai kaza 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 kaza, to shi ke ba za mu taba manzan Allah ba, bari mu taba kaza. Waɗanda suke tare da shi mu ce ba su gaba sai rinda. Yanzu a kan darajar Allah kada maka lawo, a ce malami a matsayin ka na malami wanda aka baka aji ka karantar almajirai da guda 100 a cikin class din, ka karantar da su, jarrabawa ya zo gaba da aka jarrabawa din, za ka ce mutum 10 suka yi pass a cikin 100. Ka tsananta jarrabawa, ka tsananta, ka tsananta, mutum 10 suka pass, 90 da 90 gaba sun fail. Kokari za a ce ka yi ƙoƙari ko kuma a'a za a ce ba kai ƙoƙari ba, ba kai ƙoƙari ba, ka fail. Makaranta ya kwata sallame ka, ba ci gaba ba ne, ka fail, ya kamata makarantar ta sallame ka, shugaban makarantar ya kamata ya sallame ka. A ka'ida ya kamata idan ka karantar da su ko sun fahimci karatu, ya zanto 90 ne za su pass, 10 ne za su fail. A can ajinka idan aka samu 50 suka pass, 50 suka fail, ya kamata makaranta ta kore ka, domin ba ka karantar da su irin karantar wanda zai sa su ainihin su fahimci karatu ba. Ana fahimtar karatu? Ya za ce 90 sun fail, 10 suka pass, to bai kai kenan adadin sabon gabaki da duk sun fail, sai wasu mutane guda 10 kenan. A kenan manzo Allah ya fail kenan a cikin karantarwarsa. Amma idan ka ce dukkan sun pass, sai ɗan misali mutum 10 nan kuma ya yi mai ya pass. To amma sai shi'a suka ce gabaki ɗaya zaɓen duk sun rida ban da wasu adadi, wasu mutane 10 ko mutum kaza, dukka wayannan sabai wai duka ƴan mutane wai bayan manzo duk sun rida.
Allah sauke. Da haka mu kiyaye da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala cewa alladhina yunfiquna fi sarra'i, wa'annan da suke ciyarwa a cikin sarra'i, a cikin walwala lokacin suke da arziki ne, wal dharra'i, da kuma lokacin suke cikin tsanani, wal kazimin al ghaiz, kuma suke haɗe fushi, wal afina 'anil nas, kuma suna yafe wa mutane. A yi maka ba dai lokacin na yafe, a yi maka ba dai lokacin na yafe, wal afina 'anil nas. Sai Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana so masu kyautatawa. Allah yana so masu kyautatawa. In aka yi maka kace kaya ka haɗe, ka ce na yafe, ka kyautata. Ma'ana bayan an maka mafi mummuna ne, kai kada karama da mummuna. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ma'ana a yanzu iya kamata mu kyakkyawa, kai ne kai kyakkyawa. To amma in aka yi maka mummuna, kai ma ka saka da me? Da kyakkyawa. Wa atbil sayyi'ata al hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wato idan kai mummuna ko aka yi maka mummuna, ka biyo bayan wannan mummunan da me? Da kyakkyawa. Wannan kyakkyawan za ta shafe wannan mummunan. In kai mummuna, kai ne kai kyakkyawa bayan ta domin ta shafe wancan. Haka nan kuma in aka yi maka mummuna, kai mai kai kyakkyawa. Sai mu zai wa khaliqin nasa, ka mu'amalanci mutane bi khuluqin hasan, da kyakkyawan dabi'a. Wannan shi ne musulmi. In ka shiga cikin musulmai, kowa ya cewa a wani kwana biyu ba mu ganka ba, kaza kaza, zauna mana, zo mu sha shayi, zo mu yi kaza, zo mu yi hira. Amma kana zuwa ta kwana Allah ya ka wuce, ba son ganin ka, akwai matsala. Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa idza fa'alu fahisha, idan suka ta aikata alfasha, idan ka ta fahisha, duk wani sabon Allah sun shi alfasha, duk wani abin da yake saba wa Allah, Allah bai yarda da shi ba, sunan shi bai alfasha. Da ka ce fahishatan sai zo bi nakra, duk wani laifi da Allah ba so. Wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu, ga abin da ya kamata su yi domin samun lada a masu su yi. Tashi kai kiyamul laili bai tashi yayi ba, yi nafila bai yi ba, yi kaza bai yi ba, wanda inda yayi wannan abun zai kara masa ne daraja, to amma bai yi ba, ya zalunci kansa. Wa ma zalamnahu walakin kanu anfusahum yazlimuna. Daga ka zalunci kanka. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah, sai su tuna da Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar ubangijin su dangane da ainihin zunuban da suke aikatawa. Idan sun saba wa Allah, duk wani laifin da yayi sai ya tuna da Allah nan take, sai ya koma, idan ya koma gida tunan kai abin da na yi ba daidai ba ne, na cuci wani, na yi abu kaza, na yi kaza, na yi kaza, ba daidai ba ne. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man yaghfiru dhunuba, waye ka ke gafarar zunubai illa Allah, ko ba Allah ba? Shin akwai wanda ke iya gafarta zunubi? Wani ce ku je ku aikata komai an yafe. A ƙarya yake yi, babu mai iya yafe sai wa? Sai Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da kansa da inna na Fatima ya kira ta, yace ya Fatima ta binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yace ya ki Fatima ɗan Muhammad, ya kira ta yace saluni min mali ma shi, abinda na mallaka da dukiya ki tambaye ni a yau tun na raye abin da so na baki. Fa inni la ughni anki min Allah shay'a, amma ran tashi alkiyama in an tsaya gaban Allah ba abin da zan iya kare ki da shi, ba abin da zan iya kare miki, aikin ki kadai zai tsira da ke a lahira. Amma wani ce ya yafe maka, aljanna ma zai baka, babu matsala, babu wasa da tina na wurin. Allah da kansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa cewa salini ma min mali ma shi fa inni la ughni anki min Allah shay'a. In an tsaya gaban Allah aikin ka kada zai cece ki. Wanda ita Fatima, manzo Allah ya ce Fatima to bad'atu minni, Fatima har kuke ganin ta din ba tsoka ce daga gare ni, yasuha ma yasu'u, duk abin da ya bakanta mata rai ya bakanta min rai, duk abin da ya faranta mata rai ya faranta min rai. Amma manzo Allah ya ce da ita in an tafi lahira ba da nafsi nafsi. Jama'a an bayyana da kyau, za ka wani da kai ya gafarta maka ko kaza kaza, ƙarya yake yi wallahi. Ka tsaya tsakaninka da Allah ka bauta wa Allah, ƙarya yake wallahi. Wata kila shi dan ne bari muka makatu. An bayyana da ya haƙuri, an bayyana da kyau, wata kila shi dan ne zai Amfani domin akwai dajjalai, akwai dajjalai wanda wata rana wani shekaru da abokan kuma Allah ya gafarta masa, da ya zo nan ya zo karatunsa na ƙarshe, aka tambaye shi, a shi malam an ce akwai dujal, an ce akwai ayansa suna nan har yanzu, sun ba akwai su tsakanin malamai. Ita suna nan, akwai su a tsakanin malamai, akwai dujalai. Shedani ne, makaryaci ne, zai zo a matsayin sa malami ne ko zai batar da kai. Kana kansa zahiri daga ayoyi yana zuwa su kamar wahayi ake masa, ga hadisai suna zuwa a kuma amma ko wahayi a masa ba da jan zai kai wuta ne. Allah ya tsare mu. Zaka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa aw zalamu anfusahum, Allah zai ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafara zunubi illa Allah? Ai sai Allah. Banda ainihin Allah babu mai gafara zunubai sai Allah. Wa lam yusirru ala ma fa'alu, ba su doge akan abin da suke aikata ba, ba su kafe akai ba. Ma'ana suna sabon Allah. Idan Allah aka ce su Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai su ainihin fara falling back, suna ja da baya, suna ƙoƙarin ja da baya da wannan sabon Allah ne. Ba sa tsayawa su ce ai ba ga wani ma na yi ba, ba ga malam wani ma na yi ba, ba ga ma wani ma na yi ba, ba ga gidan malamai ma ana yi ba, gidan liman ma ana yi. To ke kaga yanzu kana gaya masa ya gyara ne, shi yana hango wani. Kai ko da manzon Allah ya ce wa ƴan samara ta shafe kowa da kansa yake. Kaga malam da malam, malam da malam kowa ta kansa yake, malam da ƴarsa kowa ta kansa yake, malam da matarsa kowa ta kansa yake, liman da kaza kowa ta kansa yake. Daga kowa ya ƙoƙari ya gyara nan duniya. An fahimta da kyau. Malaman luga suna ainihin wani karin magana kamar da zo a cikin ainihin suna wancan littafin da na ainihin Katrun Nada, ya ce laisal fata man ya kulu kana abi, ya ce ba za a yi wato matashi ko za a yi ko ainihin saurayi ko jarumi wanda za a ce ba jarumi ne wanda za a ce shi a kai ina mara tarihi kai ai da babana jarumi ne, ai da babana sadauki ne. Ya ce ba kai ake buƙata ba, ba wanda zai ba da tarihin babansa ba ake buƙata ba, walakin nan fata man ya kula ha ana za. Amma jarumi shine wanda ake ina jarumai su ga mu, ina jarumai ce ga mu nan. Amma ba tarihin ubanka zaka bayar ba, tarihin kanka zaka ce ana neman jarumai suka fito. Ma'ana a koda ashe aikin da mahaifinka ya wuce. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'maluna. Aikin su nasu ne, aikin su aikin ku naku ne. Su aikin su zai kai su wuta ko aljanna ba ruwan ku. Kai da ka fara wuta cewa ga abin da ke daidai. In an tambaye ka fa ma babu qurunul ula, sai ka ce wai ya ce ilmu ha inda Allah wa inda rabbi. Ko wani da kace shi to ai kaza kaza bai da kyau, kaza kaza bai da kyau, kaza kaza bai da kyau, sai to iyaye da kakanni ba, sai to ba ba ne qurunul ula. Shekarun da aka wuce baya, centuries da aka wuce baya, iyaye da kakanni ne da suka mutu akan abin da yau ake aikata kace ɗan wuta ne, to su ne da makomansu. Sai ka ce makomansu ya wurin Allah. Kai baka da aljanna wanda zaka kai su aljanna, baka da wuta wanda zaka kai su wuta, makomansu na wurin Allah. Allah shi ke da aljanna, shi ke da wuta. Amma in kace suna wuta, sai ta tambaye ka kawo aya. In kace suna aljanna, kawo aya. Matsayin su a wurin wa yake? Allah. In ya ga mai musu azaba, shi ke da aljannansa. In ya ga dama musu aljanna, shi ke da aljannansa. Ba ruwanka. Kuma ana fahimta da kyau. A da haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ci gaba da cewa wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ala alim wa suna sani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ulaika, irin waɗannan mutane da suke ƙoƙarin gyara ayyukansu, munanan ayyukansu din, jaza'uhum, sakamakon su shine ne maghfiratun min rabbihim, wata sakamako ita ce gafara daga wurin ubangijinsu. Waɗannan da suke haɗiye fushi, waɗanda suke ainihin yafiya, waɗanda suke kyautatawa, waɗannan da idan suka saba wa Allah su ƙoƙarin gyarawa, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ulaika jazaohum inda rabbihim, sakamakon su a wurin ubangijinsu yake. Me ya sakamakon nasu? Jazaohum ita ce Magfiratu, gafaran da Allah zai musu. Ma'ana ka saba wa Allah sai ka tuba, Allah zai gafarta maka. Magfiratu min rabbi. Bayan ya gafarta maka, ce wa jannatu, ga kuma gidajen aljanna. Jannat ba aljanna ne ba, ga gidajen aljanna. Akwai wanda zai samu aljanna har guda biyu shi kadai, ƙwarai kuwa. Daga wani mutum wani aljanna ne ya samu, wani biyu zai samu. Daga Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa sakamakon su shine ne, shine ainihin gafara daga Ubangiji, wa jannatu, kuma ga gidajen aljanna an tanada musu, tajri min tahtiha al-anharu, wata ainihin korama take gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiha, in an shiga ba a fita, wa ni'ma ajrul amilin, kuma ma dalla da sakamakon masu aiki, aiki na gari. Kan wannan ainihin gaba da mu tsaya, kusa da muka yi, Allah gafarta mana. Wannan muka dace da mu da ku, Allah ya sanya mana a mizani.